Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muke kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato jamhuriyar Nijar, inda za mu kawo muku rahotanni da suke fitowa da kuma yadda ake ta cece-kuce kan wannan sabon wato alaƙa da jamhuriyar Nijar ta ƙulla wato da ƙasar Rasha. Kallo sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato jamhuriyar Nijar ta ƙulla alaƙar wato soji da wato ƙasar Rasha. A dai 'yan kwanakin baya ne dai jamhuriyar wato Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmanu Tchiani ya sanar da wato garan bawul da duk wata yarjejeniyoyin sojoji da aka yi da ƙasashen duniya waɗanda wato suke girke a jamhuriyar Nijar. Idan dai ba ku manta ba dai, wato ƙasar Jamus ta wato bakin ministan tsaron Jamus ya taho domin yi wa wato jamhuriyar Nijar tayi ta ƙulla alaƙa ta ƙud da ƙud da kuma yarjejeniyar soji da ƙasar Jamus. A inda ministan harkokin tsaro wato na jamhuriyar Nijar ya sanar da cewa za su duba wannan batu, sannan kuma za su duba shi a mala kafin su amince da wannan yarjejeniyar sojojin tsakanin wato jamhuriyar Nijar da kuma wato ƙasar Jamus. Kwatsam kuma a tafiye-tafiye da Firaministan jamhuriyar Nijar Ali Lamin Muhammad Zeine ya yi zuwa ƙasashen wato Rasha da Sabiya da kuma Iran, domin dai duk ganin cewa Nijar ta dawo da martabarta da kuma fatattakar masu iƙirarin jihadi da kuma 'yan ta'adda. Yanzu kana labarin ka riga ka saurara, amma duk bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A satin da muka yi ban kwana da shi ne dai wato shugabancin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin Firaministan ta wato Ali Lamine Zeine ya gana da hukumomi na Rasha, a inda ya rangadi zuwa ƙasashen wato Sabiya, Iran da kuma Rasha, domin dai duk ganin cewa jamhuriyar Nijar ta ƙulla alaƙa ta ƙud da ƙud da ƙasashen wato duniya. A inda dai jamhuriyar Nijar ta fuskanci wato matsaloli da dama da kuma sanya mata takunkumai daga hukumomi da kuma ƙasashen duniya tun bayan da ta hamɓarar da wato shugabancin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. A sanarwar wato da ƙasar Rasha ta fitar, ta nuna cewa ta ƙulla alaƙa ta ƙud da ƙud da jamhuriyar Nijar. Alaƙar da aka sanya wa hannu, sannan kuma aka zayyano yadda wato alaƙar za ta kasance. Kan wannan batu ne dai wato za mu yi muku waiwaye kan abubuwan da suka faru a baya. A baya dai gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar za ta yi garan bawul da duk wata yarjejeniyoyin da ta ƙulla wato ta tsaro da ƙasashe domin warware wannan wato yarjejeniyoyin ko kuma duba su. A baya ne dai wakilai daga ƙasar Jamus suka yi wa wato jamhuriyar Nijar tayi ta ƙulla alaƙa ta wato yarjejeniyar tsaro, amma shugabancin jamhuriyar Nijar ya sanar da cewa sai ya yi duba kafin ya amince da wato wannan yarjejeniyar. Kwatsam kuma sai ƙasar Rasha ta sanar da wato ƙulla alaƙa da kuma yarjejeniya da wato jamhuriyar Nijar. Masu fashin baƙi dai sun ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu na daban-daban kan wannan batu na ƙulla alaƙa tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Rasha. Wasu inda suke cewa jamhuriyar Nijar ta yarda da wannan alaƙar da kuma yarjejeniyar soji tsakaninta da Rasha tun bayan ganin cewa ƙasashe kamar su Mali da Burkina Faso sun ƙulla wannan alaƙar da wato ƙasar Rasha. Kan wannan batu ne dai Farfesa Dikko Abdulrahman ya bayyana ra'ayinsa a inda wakili ya zanta da shi.
Jamhuriyar Nijar.
Farfesa Dikko Abdulrahman, ka ji cewa ƙasar Rasha ta sanar da ƙulla sabuwar hulɗar soji tsakaninta da jamhuriyar Nijar bayan ganawar da aka yi tsakanin Prime Minister Nijar da tawagarsa da kuma jami'anta a birnin Moscow. Ya kake kallon wannan sabon yunkuri?
To lalle shi wannan kaman sabon yanayi wakana a cikin wannan yanki namu na Sahel, musamman a cikin Niger.
Muna iya cewa lalle yana da ya kawo tasiri, saboda bayan taimaka da ƙasar Mali, for example, an kai da Rasha da yaki da an kai da ta'addanci, an ga an samu sakamako. A Burkina Faso an ga an samu sakamako. A nan Niger ma an samu sakamako, babban sakamako, inda ake nuna cewa kamar muna iya ganewa, mu kanmu muna iya ganewa da cewa lallai ta'addanci ya sha baya, kuma sojin Nijar sun samu dama ta yaƙi da ta'addanci tun ba tare da an hauda musu wasu dokoki ba kamar kwanakin baya da ake yi.
Yanzu haka da muke magana da kai, sojojin Amurka na nan a cikin Nijar saboda hulɗar da suke da ƙasar.
Yawa.
Ga kuma yanzu an kulla da Rasha. Ya za a yi waɗannan batutuwa biyu su tafi tare a wannan sabuwar hulɗa?
Kasan a kwanakin baya shi gwamnatin Nijar ya fito da sanarwa inda ya ce bai raida ba da duka sa hannu da an kai, musamman na harkar hulɗa ta bisa harkar tsaro da duka ƙasashe wanda ke nan Nijar, musamman su Amerika, su Faranshi, su Belgium, su Canada, su Germany, duka ƙasashen da suka da soja nan. Gwamnatin Nijar ya ce bai yarda ba da wannan yarjejeniyar da tsakanin su. Kuma daga baya gwamnatin Nijar ya huto ya ce dole ne sai an komo an zamna saboda a tantance duka ka'idodi wanda ke ba su dama zama nan Nijar. To shi abin da za mu ganewa guda ne, ba zai ta yiwuwa ba a wannan yanki na Sahel, kuma abu ne wanda bai yiwuwa, kuma muna tamaha da cewa wadda ƙasar Faransa ta huta a nan Nijar, haka Amerika za ta huta a nan Nijar. Saboda ni saboda a dokance kuma duka a ka'idance mun yi iman da cewa ba za ta yiwuwa ba a samu sojin Amerika da sojin Rasha wuri guda a cikin yanki na Sahel, ba zai yiwuwa ba.
Lura da cewa Burkina Faso da Mali duk sun kulla irin wannan yarjejeniya da Rasha, yanzu kuma ga Nijar. Wannan yana da nasaba da yarjejeniyar da waɗannan ƙasashe uku na Sahel suka yi yasa ita ma Nijar ta ci gaba da wannan.
Shekarun baya an samu matsala tsakanin gwamnatin Nijar da gwamnatin Mali, kuma da gwamnatin Nijar da gwamnatin Burkina, inda katsalandan horon shi ya hana ma Nijar hulɗa da wa'annan ƙasashe. To wannan yani da muke ciki yanzu, inda ƙasashen uku suka gamu wuri guda har suna yunkurin fidowar kuɗin su na kansu da bankoki nasu na kansu. Lalle muna iya cewa wannan yunkurin na haɗa kai lalle shi ne ke ba da babban tasiri wajen waiwayawa wajen Rasha, inda ake iya tamaha a yanzu dai ba ƙasa a nan duniya wadda ke da alaƙa mai ƙarfi da ita da ƙasashen gungun na Sahel kamar Rasha.
Farfesa Dikko Abdulrahman, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
Da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Mai kallo da sauraron mu, bayan wato yarjejeniyar tsaro da ƙasar wato jamhuriyar Nijar ta ƙulla da wato ƙasar Rasha, batutuwa da dama dai sun ci gaba da fitowa daga wato jamhuriyar ta Nijar, a inda za ku ji mu da rahoto da wakili ya haɗa mana kan makomar wato sojojin ƙasashen waje da suka haɗa da wato Amerika, gashi kuma yanzu an ƙulla yarjejeniya wato da ƙasar Rasha. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A satin da muka yi ban kwana da shi ne dai Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine ya ziyarci wato ƙasashe da suka haɗa da Rasha da Iran da Sabiya. Duk dai saboda ƙarfafa alaƙa tsakanin wato jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Rasha, a inda kuma ta nemi wato neman hulɗa tsakanin sauran ƙasashen da wato Firaministan da tawagarsa ya kai wannan ziyara ta ƙarfafa alaƙa. Ga wakili wato inda ya haɗa mana wannan rahoto da yadda kuma makomar sojoji na ƙasashen waje za su kasance wato a jamhuriyar Nijar. Ƙarshen rahoton kenan da wakili ya haɗa mana kan wannan wato batu na yarjejeniya da Wato ƙasar Rasha ta ƙulla da jamhuriyar Nijar. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallon sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Salam.